Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim kamar yadda kuka sani. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, sannan a wannan shiri na mai albarka daga tashar Mahadi Tech. Kamar yadda na rubuta a title ɗin bidiyon nan, nake cewa wannan macen ta fi maza da yawa ƙoƙari a YouTube. Wace ce wannan macen? Wannan macen ita ce Maryam Mustapha kamar yadda kuke gani. Tana yin bidiyo akan irin abubuwa da suka danganci kwalliya da sauransu. To har Allah ya sa ba a fi sati ɗaya ba da wani abu aka ce an yi monetizing channel ɗinta, za a fara biyan ta. To sunan channel ɗinta Slaybells kamar yadda kuke gani. To abin da ya sa kuka za kawo wannan bidiyon akan wannan baiwar Allah nake cewa ta fi maza da yawa ƙoƙari a harkar YouTube. Akwai mutane da dama waɗanda suka fara yin YouTube maza da yawa sun haƙura, duk ba sa mai da hankali akai. To amma me abin da ya sa ne wannan bidiyon shine dan waɗanda suke yin YouTube suka ji ba za su iya yi ba. To idan duk lokacin da ka ji ba za ka iya yi ba, sai ka duba wannan mace ce, gashi nan dai ta yi ƙoƙari ta kawo wannan tashar tata Slaybells kamar yadda kuke gani, har Allah ya sa an yi mata monetizing, tana da subscribers 3,000 da wani abu. To da Allah waɗanda suke da YouTube channel, ku ƙara mai da hankali ku ci gaba da yin YouTube. Kuma wannan baiwa Allah da kuke gani, gaskiya ni ta burge ni akan irin abubuwan da take yi akan YouTube, saboda me? Tun ina ganin tana daga cikin mutanen da irin na sani suna da irin ƙoƙari wajen su ga sun yi wannan abubuwan, kuma har tana yi tana yi bata ji ta kare akan abin nan ba, tana ta yi tana ta yi, har take turo min take ce mun, "Madi, ga channel ita tana under review" da sauransu. Haka dai tana ta cike cikin abubuwanta da sauransu. Kawai tana zaune sai kuma ta turo min gashi an karɓi wannan channel ɗinta ta an yi monetizing ɗinta, za ta fara samun kuɗi a YouTube. To da Allah duk wanda ya ji ba zai iya yin YouTube ba, ya dinka ƙara ƙarfin gwiwa. Idan yana kallon wasu waɗanda suke samun nasara a YouTube, ya kamata su dinka ci gaba da ƙoƙari wajen su ga kan cewa sun cimma nasara. Idan har mace za ta iya kai ga cewa wannan channel ɗin gashi channel ɗinta an yi monetizing ɗinta, to kai a matsayinka na namiji, mun san dai mun fi mata ƙoƙari, to amma wannan baiwa Allah ta kai wannan level ɗin da za a ce an fara biyan ta a YouTube, to kai ma sai ka ƙara mai da hankali. Channel ɗinta kamar yadda kuke gani, channel ce wadda take koyar da abubuwa akan irin kayan kwalliya na mata da sauransu, gyare-gyare da dai wasu abubuwa, wanda idan kuka shiga wannan channel ɗin ta Maryam mai suna Slaybells, wannan channel ɗin, to za ku ga kan cewa tana yin abubuwa ne akan gyare-gyare. Idan kana da budurwa ko kuma kana da mata, za ka iya sata ta zo ta kalli wannan channel ɗin, na san za ta ƙaru da ita. To da Allah zan samu ku link ɗin wannan channel ɗin a description ga duk wanda yake so ya bi wannan tasha ta Maryam. To da Allah ya taimaka ya bi dan ya ƙara mata ƙarfin gwiwa. To da Allah wanda suka gani su taimaka su mata subscribe don su ƙara mata ƙarfin gwiwa. Ina fatan kun ji daɗin abin da na faɗa. Idan wannan shine zuwan ka na farko nan tashar tawa, da Allah ina roƙon alfarma da ka danna mun subscribe, sannan ka danna mun ƙararrawar sanarwa inda zaka dinga samun sabbin shirye-shirye na da zarar na saki. Nagode.